Security Advisor Alhaji Nuhu Ribadu. Sannan akwai kuma Alhaji Shehu Buba. Wannan shine ke kula da abin da ya shafi wasu ɓangare na harkar tsaro a majalisa da bayanai na sirri. Na faɗa a nan gurin, na ce a iya sanin da na yi wa'innan bayan Allah kafin wannan lokacin, sun san matsalar yankin nan kuma tana daga cikin abin da ya dame su don magance ta. Abin da yawan mutane ba su sani ba, wallahi ko an samu ire-iren su masu kishi da so su magance matsalar, to akwai wasu mutane da harkar tsaron nan sun riga sun mayar da ita hanyar arzikinsu. Wanda aka ɗora ma irin wannan nauyin, wallahi malam, suna buƙatar addu'o'in mutanen gari. Kun ga a haka da kuke gani, wannan gwamnatin da ake ganin ta ta Tinubu, a haka duk wanda ya bibiyi matsalar tsaro a haka, wala ya duba cewa arewa ita take da matsalar tsaron, ya kwashi mafi yawancin matsalar tsaron ya miƙa ma 'yan arewa, wanda daga ciki akwai shi mai shi Alhaji Nuhu Ribadu. To akwai wani bidiyo nashi da yake yawo a cikin fitar da yake je ya dawo, ana ganin yana tattaunawa da wasu Turawa. Abin da yake faɗa musu cewa Najeriya ƙasarsu ce, tana cikin wani yanayi, ba abin da ya dame su yanzu sai al'umma su ta zauna lafiya, kuma duk irin matakin da za su ɗauka da izinin Allah za su yi don al'umma su ta zauna lafiya. Don Allah, a matsayinsa na shugaba yana buƙatar addu'an mutane ko bai buƙata? Eh, to haka nan shi ma ƙaramin minista Matawalle, shi ma ya yi bayanai kwatankwacin irin wannan. Alhaji Bello Matawalle, tsohon gwamna, ya ce ba magana ba ce ta siyasa, magana ce ta yanzu ana ƙoƙarin yaya za a yi a ceto al'umma yanzu, shine abin da ke gabansu. To abin da ya kamata mu dinga yi, fata na gari. Lokacin da duk wani ya fito ya bayyana wani abu na kirki, yana da yunƙurin cewa zai yi, to abin da ya kamata mutane sai su taya shi da addu'a. An gane? Ko da abin mutum ba da gaske yake ba, Allah ya sa abin ya zama da gaske, kuma Allah ya ba da ikon aiwatarwa. Wannan shine abin da mu muke cewa ai. Kuma mutane ku sani cewa a matsayinku na mutanen gari, ai mun faɗa mun ci, tunda dai addu'an nan ta la'ana da tsinuwa an ɗauki shekaru da shekaru ana yin ta, to yanzu a haƙura ko tenuwa guda ɗayan nan a gwada, a daina yin ta tsinuwar, a dinga wa shugabannin addu'a ta kirki mana. Tunda an yi ta tsinuwar, an tsine, an tsine, ba ci ko akwai ci. To a dawo a gwada ko ta shekara 4n nan ne, a dinga yi musu addu'a ta kirki a gani wacce ce yanzu kuma za ta yi tasiri. Na tabbatar addu'o'in da mutanen gari za su dawo suna yi, a daina zagin, ai addu'a ta kirki, da izinin Allah, Allah ba zai taɓar da mu ba. Ke yasa in na samu lokaci zan yi ƙoƙari, watakila zan yi lacca a wasu gurare in na samu dama, ƙarfin da mulki yake da shi. Wallahi malam, ƙarfin mulki in Allah ya shiga lamarin, duk abin da baka yi tsammanin ana iya canza shi ba zai canza. Ko ba gaskiya ba? Yawa. Ai zaman da Malam Nasiru ya a garin nan, ai an ga misali. Ai banna nawa ne a nan garin shekara 8 kana yi kana wa'azi ba za ka iya gyara ta ba. Amma Malam Nasiru in yi ga dama, ba wai a awa 24 ba, lokaci ɗaya zai gyara ta kuma ta gyaru. An yi haka ko ba haka ba? To shine, saboda haka a dinga wa shugabanni addu'a ta alkhairi. Da haka wa'annan muna musu addu'a ta alkhairi, kuma muna kiran al'umma su yi musu addu'a ta alkhairi. Allah ya riko da hannunsu ya ɗora su akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga nan ababe suka fantsama har suka je inda suka je, wanda muna addu'a wannan matsalar Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshenta. A ƙarƙashin wannan, tsohon gwamnan su kuma sanata a yanzu, Sanata Abdulaziz Yari, wanda mutane suka fi saninsa da Shehi, wanda ko a wannan gwamnatin ya yi ƙoƙarin ya zama Senate President, Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaddara ba, wanda kuma za mu ci gaba da masa addu'a da fatan alkhairi. Na samu labari ta wajen wani mutum da na amintu da shi, siƙa ne, amintacce ne a gurina. Ya faɗa min cewa daga cikin khasa'isu, sifar da shi Abdulaziz Yari yake da shi, cewa in dai kuka ƙulla alƙawari da shi da amana, to baya yaudara, zai cika. Kaga wannan sifa ce da ake so.
To jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da suka yi fama ko suke fama da matsaloli na tashe-tashen hankula da matsaloli na tsaro. A ƙarƙashin wannan, wato yin sadaka a lokacin da aka shiga cikin wani yanayi, kun san Annabi ya ce na daga cikin abin da yake kwantar da fushin Allah subhanahu wata'ala. To mutane duk lokacin da aka fahimci an yi ma Allah wani abu na ba daidai ba, to kowa ya yi ƙoƙari ya yawaita yin sadaka gwargwadon abin da yake da shi. Abin da mutanenmu ba su gane ba wani lokaci, babu abin da Allah zai taimake ka da shi a rayuwa bayan imanin ka da Allah irin ka samu wani wanda ka ɗara shi a rayuwa ka dinga taimakonsa. Ba mu gane cewa ma wani lokaci ka samu wani yana cikin matsala, ka share masa hawa, ka share, ka kawar da matsalar, yayi me yayi kuka saboda halin da ya shiga ciki, ka fitar da shi. Wani daga nan yakan zauna yana maka addu'ar da kai kuma lokacin da masifa za ta taso maka, kafin ka ɗaga hannu ka ce Allah ya maka, Allah ya maka. To shi yasa yawaita sadaka yana da matuƙar ainihin wato amfani. Da haka ya zamanto muna yin tafsiri a Zamfara kamar da kowa ya sani shekara 2. Ni ɗin nan cewa shaida ne, idan aka zo a watan Ramadan, wato shehi sanata shi Abdulaziz Yari yana iya ƙoƙarinsa. Ina garin wannan ba labari ake bani ba, ina ji kuma ina gani. Yakan sai abinci don taimakon mutane a jihar a lokacin da kuma ya riga ya bar kan kujera ta gwamna ɗin, ba ma ya kan gwamna. Sannan za ka ga idan sallah babba ta yi, haka yake aikawa da gurare wanda za a yi layya don taimakon bayan Allah. To wannan na ƙarshen da ya yi kwanan nan abu ne da ya zama cewa ya zama dole a jinjina masa. Kun san na faɗa muku, na ce babban mushkilar mu duk sanda aka ce wani ya yi aikin alkhairi, jin kake idan alherin bai shafe ka ba to ba fa alheri ba ne ba. Mu kuma dama tun da muna yi ne don al'umma, wallahi duk wanda ya aikin alheri ko a ina ne alherin ya taɓa mutane, to mu muna ji alherin cewa ya shafe mu. Ya siyi buhun masara wanda ya kai 145,000, ya ce a rabawa mutane a wannan yanayin da ake ciki. A lokal gamman da ake da shi guda 14 a Zamfara, kowace lokal gamman za a bata buhun masara 10,000 don rabawa mutane. Sannan lokal gamman ɗin cikin gari aka ce a bata buhu 15,000 don a rabawa mutane. Wanda daga cikin 'yan uwa na yi magana da shi shekarar da muka je Shinkafi, shine ɗan agajin da ya tsaya a bayana, yana faɗa min cewa a farko tsarin da ya yi haɗaka wanda za su raba abincin akwai 'yan siyasa akwai malamai. Daga baya wani dalili ya sa ya ce ya ma cire 'yan siyasar a ciki saboda amana da abin ya isu zuwa ga waɗanda ya kamata ya isu. Ya ɗibo malamai na izala daga nan, malamai na ɗariƙa daga nan, don saƙon ya kai zuwa ga mutane. To kun ga tsakani da Allah irin wannan abin da ya yi a jiharsa, ba fa shi ba ne gwamnan jiha ba, shi ɗan majalisa ne a yanzu. Don girman Allah in aka samu mutane da yawa suka irin wannan alherin tsakaninku da Allah, sannan kuma yin irin wannan aikin a jiha irin ta Zamfara, tirela kai ba ma buhu ba, tirela 145 nake so in ce, tirela 145, kowace lokal gamman za a ba ta tirela 10 ta raba. Cikin gari ne za a ba su tirela 15. Kaga masara tana da yawa. Yanzu dan Allah inda a ce kowace jiha, wannan fa bai fa kan gwamna a yanzu, taimakawa mutane da abinci a lokacin da aka shiga matsala irin wannan, shi kansa na daga cikin asbabun da ke sa Allah ya taimaki mutane don magance tsaro. Ko ba gaskiya ba? Saboda haka Shehi Abdulaziz Yari tsakani da Allah yana buƙatar mutane su yi masa addu'a akan wannan aikin alkhairi da ya a matsayinsa na shugaba. Allah ya tabbatar da shi.
Sannan ko dan wannan aikin da suka yi na alkhairi, Allah ya zaunar da jihar lafiya, Allah kuma ya zama sababi ne da zai sa yankunan musu zauna lafiya dan aikin irin wannan aikin alkhairi. Abu na ƙarshe shine mutane guda biyu zuwa.